Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani, Jamilu Bauchi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Kamar da muka alƙawarin cewa za mu shiga wannan kasuwa ta ƙaramar hukumar Bakori don ziyarar gani da ido, to kuma gashi Allah ya kai mu mun je wannan ƙaramar hukumar Bakori, a inda muka tattauna da Sarkin Fawa. To kuma ga mu da magoya bayan shi, muna ta bin su guda guda. Insha Allah in ka biyo mu sannu a hankali za ku ji tare da wa muke. Ranka dai, mu ne muka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ranka dai, za mu so mu ji tare da wa muke.
A Sunusi Abdullahi, Sarkin Shanu Bakori.
Na'am. To ranka daɗe, da farko za mu so mu ji wace alaƙa ke tsakaninka da Sarkin Fawa.
A Sarkin Fawa, ni a wani wajen ɗa ne. Na yi tarayya da mahaifin shi. Kuma mahaifin shi ya tarayya da mahaifina. Kuma Allah kaɗai san tsakaninsu da mahaifina, tsakanin mahaifin shi da mahaifina. Wannan shine abin da ke akwai.
Na'am. To ranka daɗe, tunda an yi maganar abin da ya shafi ɓangaren kasuwa ce ta dabbobi, kuma an sani da inda aka ce sarki to za a samu sarki da fama da al'umma. Wa'annan al'umma taka, sarki, kana samun haɗin kai daga gare su ƙwarai da gaske, ko akwai matsaltsalu da ake fuskanta a wannan mulki da ake yi?
Muna samun haɗin kan mutane. Majority, idan baka zura ido ba akan dukiyar mutane, dole sai maka biyayya. In ka zura ido akan dukiyar jama'a, za su bijire maka. Kuma akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku so abin hannun mutane su ƙi ku, ku ƙi abin hannunsu su so ku.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine abin da ke akwai. Suna biyayya a gare mu. A kuma dangane da shi mu'amala tsakanin mutane, muna da shugabanci ne akan dullalai da kuma sauran 'yan kasuwa. Su daga dullalai, in mutum ya zo yana neman turaku, to mukan amfani da wata shaida guda ɗaya ko biyu, sai ya kawo mana takarda daga sa hannun hakimi shi ko magajin gari, sannan za mu aminta da shi. Wannan shine abin da ke akwai.
Na'am. Yallaɓai, a ɓangaren misali kaman sai da dabbobi, kamar abin da ya shafi ɓangaren da kake wakilta a matsayin sarkin shanu. Ta yaya ake gane idan an kawo sa wanda ya saba doka, wanda bai kamata a saida ba? Wannan hanyoyi kake bi don a tsaftace kasuwa, a cire wannan ƙazantar daga cikin kasuwa?
Hanyoyin da muke bi, muna zama da dullalan da duk sati. Muna zama da su, muna faɗakan musu cewar idan kana tare da mutum ka da ganin shi wata ɗaya, kakka yarda da shi, saboda mutum da kiɗa yake yi. In kuma an samu akasi irin wannan ta faru, to mu a kawo mana, mu mun san sai za mu miƙa ma hukuma maje gaba. Wannan shine abin da ke akwai.
Kenan idan ka zarce hukunci daga hannunka, abin ya fi ƙarfinka, za ka miƙa gaba, kila ko a masarauta ta ƙaramar hukumar Bakori, ko kuma abin har ya tafi a gaba.
Eh, haka muke yi. Haka muke.
To ranka ɗaya, gashi ana ganin sallah ta taho, kuma ana ganin abubuwa da sun taho gab. Ya kake ji ko ya kake kallon kasuwa a wannan shekara? Ka san an ce shekara ba ta gadon shekara, kuma kowace shekara da irin abin da take zuwa da shi. Ya kake gani yadda jujjuyawa kasuwa take a bana, da bana da kuma bara da ta wuce? Wani lokaci kake ganin kasuwar za ta yi ba da haɗin kai kamar yadda ake so?
A juyawa kasuwa ya shafi kowane ɓangare. Duk da hatsi ya faɗi, to duk kowane ɓangare a rayuwa yanzu sai dai haƙuri.
La hawla wala quwwata.
A bara mun ga alhairi kuma muna ganin alhairi, amma gudanawar kasuwa a bara ta fi bana. Wannan shine abin da ka
Ranka daɗe, an sani cewa gwamnati tumbin giwa ce kuma uwa ce ta kowa, ko kuma an sani wakilai ne na gwamnatin nan a wasu ɓangarori daban-daban. Kuma an sani cewa gwamnati wani lokaci tana iya bakin ƙoƙarinta akan ganin cewa ta taimaki wa'annan 'ya'ya nata, wani lokaci kuma akan ganin gazawarta saboda yawan al'umma. Ranka daɗe, akwai wani tallafi da kuka samu ko kuke so ku samu a gwamnatance?
Eh, gwamnati don Allah, mu babban abin da muke nema tsaro a gwamnatance, tsaro, sai kuma tallafi da muke nema wanda yake a ƙungiyance. In Allah ya sa an ga faman da muke da al'umma, an taimake mu, muna so. Wannan shine abin da ke akwai.
Na'am. Ranka daɗe, a matsayinka na sarkin shanu, akwai sarakunan shanu irin ka da yawa a Najeriya. Wata shawara za ka ba su?
A sarakunan shanu da shawarar zan ba su, su riƙe amana. Su riƙe amana jama'a. Kar su lura da abin da za su samu. Shi shugabanci na gidanka ma Allah zai tambaye ka, bare na al'umma.
Mu tsaya ma Allah, mu tsaya ma gaskiya. An mu tsaya ma gaskiya, za mu gudu tare mu tsira tare. Shawarar da zan ba su kenan.
Saboda lokaci, wani kira gare ka ga yaran kasuwa waɗanda yanzu suke koyan kasuwa, tun daga masu jawo shanuwa su kawo ta kara, har ya zuwa masu yanka shanuwa, har ya zuwa masu sayan wata da sauransu?
Abinda shawarar da nake da su na farko akan su waɗanda suke jawo shanu, su zama masu amana, saboda duk wanda ya samu jari shi ma da haka ya fara. Idan mutum ya riƙe amana, Allah zai kashe inda bai tunani ba. Sannan sai ɓangaren su ko masu sayan fata, su ma wasu sukan anshi kuɗi ne su je wajen iyayen gidan su je su saya, su saida, sannan su kai abin da aka samu. Wannan su ma su riƙe amana, shine abin da nake kira a gare su.
To ranka ɗaya, a yi mana afuwa kafin mu datsa shirin, akwai zaka ga wani lokaci idan irin mutane masu jawo shanu sukan jawo sa mai gardama, a ta dragging da shi bisa hanya, ko ka ga ya an wahalar da shi kafin a kawo shi inda za a kawo shi, ko ka ga an jijji mashi rauni ko ya ji ma wanda ke zan shi rauni. Akwai wata shawara da za a ba wannan ko wata hikima da ya kamata su bi don su dinga kawo shi successful ba tare da an sha wannan wahalar ba?
Abin da ke akwai, wanda da ya kaga yana gaddaman faɗa gare shi, akwai gurin da muka ware inda ake ɗaura masu faɗa, saboda bin doka da oda. Duk mai faɗa sai dai in an tunda shi ya taɓa wani. To wannan shine abin da ke akwai.
Na'am. Ranka a ƙarshe, wace shawara za ka ba mai girma Abubakar Musa Barde, ciyaman na ƙaramar hukumar Bakori?
A mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Bakori, muna godiya gudunmawar da yake bamu, muna godiya. Allah ya ɗaukaka shi, ya ida mashi nufi, daraja sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya a gare shi, Allah ya mai ɗaukaka, ya kare shi daga sharri masu sharri, Allah ya ida mai nufin shi, tunda mun san cewa yana kyautata mana 100%. To addu'a ce muke a gare shi da shi kan shi a hakiminmu. Muna godiya taimaka mana da yake, dan duk wannan faɗi tashi da muke yi da haɗin kansu muke yi. Saboda haka muna godiya, Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare da su.
Masu kallo, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina, a inda muka tattauna da sarkin shanu na ƙaramar hukumar Bakori. Ranka daɗe, falle ɗaya ce bana ko falle biyu ce ko falle uku ko huɗu? Ka san an kawo ta kalma ga siyasa, wa a ce falle ɗaya, falle biyu, falle uku. Ga Abubakar Barde, ga mai girma gwamna, falle ɗaya ce wurin su ko falle biyu ko falle uku?
To ai ni basarake ne na gargajiya, kaga bai kamata in ce wani abu a nan wurin. Muna da yawa, basarake ne na gargajiya, kaga sarakunan gargajiya bai kamata su ce wani abu.
To ranka ɗaya, muna godiya. Insha Allah.